Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce a karon farko tsohon sarkin Kano, wato Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya fito ya biya wa Wahabiya Salafiya manya-manyan malaman su karatu, inda sarkin Kano ya fito ya yi cikakken bayani akan ma'anar bid'a da sunna, inda sarkin ya yi bayani cewa yacca Wahabiya Salafiya Izala suke ɗaukan ma'anar bid'a da kulli bid'atin dalala da kulli dalalatin finnar. Wannan fahimta da suka ɗauka ya ci fassarar da malamansu suka yi kuskure ne, ba daidai ba ne. Inda shehin malamin kuma basarake ya ƙara da cewa kaf a malaman duniya gaba ɗaya, kaf malamai jigajigan malaman musulunci na duniya kaf, malamai uku ne kawai suka tafi akan wannan doron fahimta ta cewa duk abin da bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga sahabbai ba, to wannan abin bid'a ne. Inda ya ambaci sunan malaman ya ce Sheikh Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim da Imam Shatibi su kaɗai ne malaman da suka tafi akan wannan fahimtar, kuma duk wani malami na Wahabiya Salafiya Izala da ya zo ya ce kulli bid'atin dalala da wannan ma'ana, to wa'annan ra'ayin wa'annan malaman yake bi. Shehin malamin ya yi maganganu da yawa da tarin hujjoji da ya kawo na Alkur'ani da hadisi wanda yake nuna cewa wannan ma'anar da Izala take kai wa Salafiya take kai ba kuskure ce, inda ya ƙara da cewa kaf in banda malaman nan guda uku, duk manya-manyan jigajigan malaman duniya ba su tafi akan wannan fahimtar ba. Amma insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A yi sauraro da kallo lafiya.
To anan kafin mu ci gaba, ya kamata mu yi bayani akan menene haƙiƙar nan ta sunna da bid'a. Saboda abu ne wanda yana jawo maganganu da yawa, kuma kowa da ra'ayinsa. A yanzu abin da yake yawo a duniya, musamman a wajen waɗanda suke kiran kansu salafiya, shine dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, atba'u tabi'ina ba su yi ba, to sunansa bid'a. Kuma ba bid'a a harshe ba, bid'a a shari'a, bid'a batacciya, bid'a a basuka, bid'a muharrama. Kuma suna kafa da hujjar hadisai irin wannan kullu amrin laysa alaihi amruna fa huwa rad, ko man amila amalan laysa fihi amruna fa huwa rad, ko man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duka lafuza ne daban daban da hadithan Aisha radiyallahu anha. Suna kafa hujja da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. To, na farko wa'annan hadisan gabaki ɗaya malamai sun yi magana akan sun yi sharhi. In aka duba hadisin kullu muhdathatin bid'ah, dukkanin abin da ake bid'a ne, kullu bid'atin dalala. A duba mai Imamun Nawawi ya ce akan wannan hadisi a cikin sharhin Sahih Muslim. Mai Hafiz Ibn Hajar ya ce a cikin Fathul Bari a kan sharhin wannan hadisi. Mai Hafiz Ibn Rajab ya ce a cikin Jami'ul Ilmi wal Bayan, Jami'ul Ulum wal Bayan, shi ma akan wannan hadisi. Mai Imamu Shafi'i ya faɗa akan bid'a. Abinda malamai suka ittifaki a kai shine wa'annan hadisai da ire-irensu, wato hadisai ne waɗanda suke magana akan abin da aka ƙirƙiro shi wanda ba shi da asali a shari'a, ba shi da shaida a shari'a, ba wai aikin da ba a yi shi ba. Ba zai yiwu ba a ce dukkanin aikin alkhairi sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi ko atba'u tabi'ai sun yi.
Wato abin da aka aikata wanda yake an kirkiro shi amma ba shi da shaida a shari'a, ya saba wa shari'a, shine bid'a da ake cewa bid'a dalala. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa a cikin Hilyatul Awliya, Junayd ya rawaito, Imam Shafi'i ya ce bid'a iri biyu ce. Akwai bid'atun mahmuda, akwai bid'atun madmuma. Akwai abin da za a kirkiro shi ya zama abin yabo, akwai wanda ake kirkiro shi ya zama abin suka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa inna alayhi wizruha wa wizra man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay. Wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa a cikin addinin musulunci yana da ladan wannan sunnar, kuma yana da ladan dukkanin wanda ya koyi da shi akan wannan sunna ba tare da an rage musu ladan su ba. Haka wanda ya sunnanta sunna mummuna yana da zunubin wannan sunna da zunubin wanda ya aikata wannan sunna ba tare da an rage musu wani abu a cikin zunubin su ba. Wannan hadisi ya nuna cewa musulmi ko ina yake zai iya sunnanta abu wanda yake mai kyau, zai iya kirkiro abu wanda yake kyakkyawa, in dai abin nan kyakkyawa ne ba sunansa bid'a batacciya ba. Shi yasa Imam Sayyidina Umar bin Khattab sanda ya tara mutane suna yin sallar tarawih a masallaci ya ce ni'mat bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a, ya yaba mata. Kuma wannan shine abin da malaman musulmi suka tafi akai. Imam Shafi'i, Sultanul Ulama, Izzuddin Abdulsalam duk suna da ra'ayin cewa bid'a akwai wajiba, akwai manduba, akwai makruha, akwai haramun, akwai mubah. Wannan shi maganar Hafiz bin Hajar, ta ce maganar Imam Nawawi, ta ce maganar Imam Shafi'i, ita ce maganar Imam Ibn Arabi, ita ce maganar Izzuddin Ibn Abdulsalam, ita ce maganar jullun malaman musulunci gabaki ɗaya cewa wannan kullu muhdathatin bid'a da ake faɗa yana cikin babu ake cewa amun makhsus. Amun makhsus wato am ne kullu, dukkanin bid'a, dukkanin abin da ake kiro bid'a ne, kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Amma akwai hadisai da ayoyi da suka yi taksisi, suka fitar da waɗansu abubuwa daga ciki. Allah na cewa waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata aikin alkhairi don ku rabauta. Allah na cewa wa man yaktarif hasanatan nazid lahu minha husna, nazid lahu fiha husna. Allah yana cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ayoyin Qur'ani, umumat na Alqur'ani sun ya ce wastabiqul khairat, ya nuna mana cewa mu nemi duk abin da yake aikin alkhairi mu aikata. In dai aiki na alkhairi yana shiga wata ka'ida umumiyya ta Qur'ani da Sunna, ba za a ce wannan aikin bid'a a cikin shari'a ba. Don kuma an ce masa bid'a a harshe, to zai iya zama ma wajibi, zai iya zama mandubi, zai iya zama haramun, zai iya zama makruhi, zai iya zama mubah. Duk wannan abu ne wanda malamai sun yi magana a kai babu iyaka. Malaman da suka takaita sunna da ma'anar wannan jilin ukun na farko, Imamu Shatibi a cikin al-I'tisam, sai Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Wannan su ne suka bodare suka ce dukkanin abin da salaf ba su yi shi ba, to sunansa wannan bid'a, kuma bid'a batacciya. Suka saba wa dukkanin, suka ƙaryata dukkanin su Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi, Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, duka aka ƙaryata su. Babu wata bid'a mai kyau, babu wani abin da za a yi in dai salaf ba su yi shi ba, to sunansa bid'a dalal. Shine zaka ji an ce ai masu maulidi yan bid'a ne, ko in ana zikiri a ce bid'a ne, in ana kaza a ce bid'a, komin kyan abu. Ibn Rajab yana faɗa, yana cewa maulidi akan harshe bid'a ne tunda salaf ba su yi shi ba, amma ba za a ce yana da kyau ko ba shi da kyau ba, Ba za a ce bata ba ne ko shirya, sai a duba me ake yi a ciki. Idan mutane sun yi taron maulidi, suna karatun Qur'ani, suna karanta da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna koya wa mutane ƙaunar manzon Allah, suna fitar da mu'jizojinsa, dukkanin wannan abu abu ne mai kyau wanda yake sunna, kuma abu ne wanda yake sunna, sun sunnanta abu ne mai kyau, yana cikin man sanna fil islam sunnatan hasana, suna da lada. Idan kuma suka taru aka haɗa maza da mata ana barna, ana gulubi, ana lalata, wannan laifi yana nan a cikin aikin da suka yi. An gane? Saboda haka cewar sahabbai ba su yi maulidi ba bai sa ya zama bid'a ɓatacciya ba. Abin da ake yi a wurin shi ake duba. Idan abin da ake yi, karatun Qur'ani, karantar da hadisi, karantar da sira, abubuwa ne wanda suke suna da asali a cikin shari'a, babu yadda za a yi wani ya zo ya ce ya soki wani abin, ko ya ce ya kore, ko ya ce ya haramta shi. An gane? So haka ko Ibn Taymiyyah da ya magana ya ce a masu bikin maulidi suna da lada saboda san manzon Allah sallallahu alaihi suke yi nuna ƙaunarsa, kuma suna da zunubi saboda sun yi bid'a. To suna da ladan nan mun karɓa, suna zunubi ba mu yadda ba, saboda ka ce suna da zunubi saboda kai a wajenka, a fahimtarka Ibn Taymiyyah, wannan shine bid'a, saboda bai halatta ai wani abu ba wanda salaf musu ba. Kuma ba sai da kuka ɗauko wannan ba. Babu inda a musulunci aka ce idan an yi shiru akan abu ya zama haramun, ko kuma idan ba a aikata abu ba ya zama haramun. Ko Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da Allah bai magana a kai ba afun ne. A cikin hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal, wa ma harrama fa huwa haram, wa ma sakata anhu fa huwa afwun, iqbalu min Allah afiyatah, fa inna Allah lam yakun liyansa shay'an. Ya karanta fadar Ubangiji, wa ma kana rabbuka nasiya. Abinda Allah ya halalta a cikin littafinsa halal ne, abin da Allah ya haramta a cikin littafinsa haramun ne. Abinda Allah ya yi shiru a kai bai ce komai ba, to wannan afu ne, sauƙi ne. Mu riƙi sauƙi nan daga wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah bai manta komai ba. Akwai su ga suna cin tarku ne, inna Allah farad fara'id fala tudayyiha wa hadda hududan fala ta'tuha, wa ya ce wata raka ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama gare mu ba dan ya manta ba, ai ce kada a ji ana bincike a kansu. Saka idan Ubangiji subhanahu wata'ala shi kansa abin da bai magana a kai ba bai zama haramun ba, ta ina za a ce wai dan sahabbai ko tabi'ai ba su abu ba, idan an aikata ya zama haramun? Kaga wannan babu hankali a ciki. To kuma wato kuskure ne, kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ba su lada. Amma Imamu Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar wacce ta sabawa fahimtar malamai. Shi a harshen Larabci kullu yana cikin alfazul umum, amma a cikin ilimin usulul fiqh akwai abin da ake cewa amun mutlaq, a ce qabilul litakhsisi. Magana ce amna, ta ƙunshi komai, amma ana zuwa da exceptions, takhsis. Kuma ko da kullum ce a cikin Alkur'ani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Ahqafi, ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Yana magana iska da ya aiko, ya ce ta rushe dukkanin komai, kulla shay'in, ta rushe komai bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Amma sai ce mai, ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum. Sai suka wayi gari ba a ganin komai sai gidajensu. Ashe duk da aka ce tudammiru kulla shay'in, ashe banda gidajen. An gane? Ya ce ta rusa komai, sai kuma ce aka wayi gari ba a ganin komai sai gidajensu.
Ashe ta rushe komai banda gidaje. Wannan abu ne sananne, abu da ake cewa amu makhsus. Magana ce wacce take gabaki ɗaya ta ƙunshi am ce, general ce, amma akwai exceptions a ciki. Akwai su da yawa. Misali, in ka karanta suratul Baqara, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan a zahiri dukkanin mata wanda aka saki, in sun tashi idda, za su yi idda, za su ƙirga wato tsarki uku ko jini uku, akan sabanin malamai na ma'anar qur. Wasu ka ce tsarkin, wasu ka ce jinin, amma dai guda uku, ƙuru'i guda uku. Kaga wannan am ne, amma kuma daga baya sai aka zo aka dinga yin taksisin sa kala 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 kala. Kaga a cikin amin nan na mata wasu aka ce wallahi ya isa min al-mahidi fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Kaga aka ce matan da ba su yin haila ba, su kuma za su yi amfani da wata na sama guda uku. Haka matan da suke menopause, wanda suka daina haila, su ma za su amfani da wata 3. Aka ce ita kuma mace mai ciki, iddata zuwa haihuwarta. Idan ka saki mata yau, ta haihu gobe, ta fita daga idda, ba za ta jira sarki guda uku ba. Kaga wayannan sun fitar da su daga cikin almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Haka kuma baiwa, manzon Allah cikin hadisi ya ce iddata haila biyu ce, ko ya ce yana cewa da sakin su saki biyu ne, idda su ƙur'i ƙur'i biyu ne. Haka kuma a cikin suratul Ahzabi aka ce idan aka auri matan, aka ce amma ba a sadu da su ba, ko idan da kansa malam suna falaysa lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, ba masu da iddar, an ɗaura aure ba a tare da su ba, ba a shafe su ba, aka sake su, ba ma iddar, gashi kuma suka ƙone. Sai kaga in ka zo karatun almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, in ka ce matan da aka saki za su yi jiran ƙur'i uku kafin su yi aure, to sai ka cire matan da ba su yin haila ba, da matan da suka daina haila, da macen da take da ciki, da wacce take baiwa, da wacce kuma aka ɗaura aure amma ba a taɓa ta ba. Duk sai ka cire su daga cikin wannan hukuncin ya tarabbasan bi anfusihinna thalathatu quru, dan kowane a musu hukuncinsa. Haka wannan hadisin kullum mudathatin bid'a, dole zaka duba hadisin man sanna fil Islami sunnatan hasanatan. Kuma in aka duba Sahihin Muslim, wannan hadisin man sanna fil Islam sunnatan hasanatan, Imamun Nawawi ya ce wannan hadisi yana cikin hadisin da suka yi taksisin wancan hadisin kullum muhdathatin bid'a. Ya nuna cewa akwai wasu bid'o'in waɗanda suke kyawawa, dan ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan. Ina fata an gane. Saboda haka waɗanda suke zafin cewa mutane 'yan bid'a su san cewa sun ɗauki ra'ayin wasu malamai ne, malamansu. Amma ra'ayin malaman nan nasu ba shi ne ra'ayin jumhurin malamai ba, kuma ba lallai shi ne zama shi ne daidai ba. Saboda ga hadisai, ga ayoyi da suka yi taksisin wannan umum. Amma kullum sai a ce maka kullu mudathatin bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar, hadisi ne. Amma wace bid'ar? Bid'a a shari'a. Mai ce bid'a a shari'a? Abin da aka kirkiro wanda ba shi da asali, ba zai shiga ƙarƙashin wata ƙa'ida umumiyya a shari'a ba. Ko manzo Allah sa cewa man ahdatha fi amrina hadha, ya ce ma laysa minhu. Wanda ya kirkiro, ai da ba dan mai amfani ma laysa minhu, ai da sai ce man ahdatha fi amrina hadha fa huwa rad.
Ko kullum duk abin da aka kirkiro a cikin addinin sai ce a mayar, sai ce wanda ya kirkiro wani abu a cikin lamarin nan namu, ma laysa minhu, abin da baya cikin sa, abin da ba shi da shaida. Saka yanzu ka zo kana zikiri a ce maka bid'a. Zikiri, kana istighfari a ce maka bid'a. Kana salatin annabi a ce maka bid'a. Ka haɗu ka tara mutane kuna karanta sirar manzon Allah, kuna koya mutane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce maka bid'a. Dukkanin abubuwan nan suna da asali a cikin shari'a. Waɗansu abubuwan ma wajibai ne, wasu abubuwan mustahabbai ne ake yi. Saboda haka kawai sharhi da zan yi a nan da aka ce aiki ya kamata ya zama mukhlis, ya zama khalisan lillahi, kuma ya zama ala mutaba'ati sunna, lalle ya zama aiki an yi shi saboda Allah kuma an yi shi akan sunna. Yinsa akan sunna ma'anarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya umarni da shi, ko Qur'ani ya umarni da shi, ko kuma yana da shaida, yana da asali a cikin Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai saba musu ba. Shine ma'anar sunna. Shine faɗar manzon Allah, man sanna fil islami sunnatan hasana. Yace man istanna sunnatan hasana, ko man sanna sunnatan hasana fastunna biha, wanda ya sunnanta abu na alhari kuma mutane suka yi koyi da ita, yace suna da daga su hadisan suna nan. Kuma su ne ma'anar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, su ne ma'anar fastabiqul khairat, su ne ma'anar wa man yaktarif hasanatan. Duk waɗannan ayyuka da za a kirkiro, shi ma Shatibi ya ce ai sunansu ba bid'a ba, sunansu maslaha, wanda magana ce shadda, shi ya fita, shine ya fita daga cikin ijma'in malamai kafin sa. Amma ko nan kusa Shehu Uthman dan Fodiyo ya raba sunna akan sunna wajiba da sunna manduba da sunna makruha da sunna mubaha da sunna wajiba, manduba, makruha, mubaha da haram. Ya wannan ahkamul hamsa da suke kan aiki sanata kan bid'a. Bid'a akwai bid'a wajiba, akwai bid'a, sorry, bid'a ba sunna ba, bid'a wajiba, bid'a manduba, bid'a makruha, bid'a haramun, bid'a mubaha. Saka ita kanta bid'a, in ma'anar bid'a ana nufin abin da aka aikata shi wanda ba magabata ba su aikata ba, a harshe sunansa bid'a. Amma a shari'a za a duba yana da asali a cikin sunna ko ba shi da asali. In yana da asali, akwai shaida cewa wannan ya shiga cikin wata ka'ida umumiyya ta Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunansa sunnatan sunna hasana. Ita ce manzon Allah ke cewa man sanna fil islami sunnatan hasana. Idan kuma ya saba wa asalin nan, to sai ya zama abin zargi, zai zama ko makruhi ko ya zama haramun. Amma a ce wai saboda sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina ba su yi abu ba, dukkanin abin da aka yi ta komin kyansa sunansa bid'a, sunansa bata. Bayan Ubangiji subhanahu wataala kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Ubangiji ya shiru akai sunansa af. Ma sakata anhu fa huwa af. Faqbalu min Allahi afiyatahu fa inna Allaha lam yakun liyansa shay'an. Ya karanta wa ma kana rabbuka nasiya. Ya za a ce Ubangiji subhanahu wataala kansa idan bai haramta abu ba, ba za a haramta ba. Yace kuma kada ma a tambaya, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina tunzil Qur'an tubda lakum faqad ya aya take, wa in tasalu anha hina tunzil Qur'an tubda lakum. To Allah dai ya afuwa kai. Ya ce ka tambaya, aya ta kwanta ƙarƙashin aya kwanta. To wa'annan abubuwan gabaki ɗaya da ake yi, ina ganin in ana bayani Mutane idan sun zo suna wa'azinsu, ya kamata san cewa suna da ra'ayi, wasu kuma suna da ra'ayi. Kuma kafin a ce sarkin Kano ya ce akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa wajiba, Imam Shafi'i ya faɗa, Shehu Dan Fodiyo ya faɗa, Izzuddin Ibn Abdussalam ya faɗa, Imam Nawawi ya faɗa, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, Ibn Rajab ya faɗa. Ba ni na faɗa ba. To amma a zo saboda Imam Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sa da wani ra'ayi, a ce sai mu, ba kuma wai ana bin su dan saboda sun fi yawa ba, amma ga hujjoji sun bayar masu ƙarfi da suka nuna cewa wannan kullu muhdathatin biɗa, kullu bid'atin dalala, wannan amun ne makhsusun, kuma sun kawo hadisan da ayoyin suka yi taksisin su, bai kamata a ce an ɗauka anyar ba. Saboda haka aiki na ibada, bautawa Allah subhanahu wata'ala, ya zama aikin nan an yi shi akan ikhlasi kuma an yi shi akan sunna, ya zama cewa da asali a cikin ba a bautawa Allah sai da abin da ke asali. Za ka bauta Allah da sallah, za ka bauta masa da azumi, za ka bauta masa da zakka, za ka bauta masa da sadaka, za ka bauta masa da yanka, abin da ke yanka, za ka bauta masa da soke raƙumi, za ka bauta masa da zikiri, za ka bauta masa da salatin manzan Allah, za ka bauta masa da istighfari, za ka bauta masa da takbiri. An gane? Duk abubuwan nan suna da asali a cikin shari'a. Ba za a zo dan kana zikiri a ce maka kai dan biɗa ba ne. Ba za a zo dan kai yanka a ce maka kai dan biɗa ba ne. Za a dan kai saka wani nafilfili a ce maka biɗa ba ne. Dukkan suna da asali a cikin shari'a, a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ana samun wannan fahimta, kuma ko ba komai idan mutane suna karanta abin da manyan malamai suka faɗa da suka saba wa Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, sa dan ya taushi a cikin harshe, su san cewa sauran mutane fa da suke ganin su ba jahilai ba ne, ba wai abubuwan da muke yi ba wai kawai ɗauko su aka yi daga sama akan san zuciya ba, cewa kowa yana da madogararsa. To an fahimci wannan madogara, shi kenan za ka iya riƙe matsayinka ka ce kai ga abin da ka fahimta, amma ba za ka zo ka ce dan saboda kai malamin da ka yarda da shi. Ibn Taymiyyah malami ne, yana cikin manyan malaman musulunci, amma ba za a ce ya fi kowane malami sanin sunna ba. Ka gani? Kuma in ya fi waɗansu malaman gaskiya a wani ɓangaren, akwai inda suka fi shi gaskiya a wani ɓangaren, kuma tilas a duba. Ibn Taymiyyah ai yayi maganar cewa duniya kadimiya ce, ya magana cewa mata cewa ya yi zancen ƙidam hawadith, biɗa ce, babbar biɗa, kuma a masa raddi saboda banda Allah babu kadim. Ya raja hadithin kana Allah wala shay'a qablahu, ya raja shi akan kana Allah wala shay'a ma'ahu wala shay'a ghayruhu, da kuma kana Allah qabla kulli shay, duk ya raja wancan akai. Wanda in wannan biɗa ce a cikin usulul. Kuma faɗa kwanakin baya a cikin kare sahabbai da kare sunna a cikin Minhajus Sunna, ya saki baki ya yi maganganu marasa daɗi na biɗa akan Ahlul Baiti. Amma wannan bai rage masa, za a duba ba a yarda da wa'annan maganganun nasa ba, kuma za a nema masa gafarar Allah subhanahu wa ta'ala akai, amma bai rage masa girma da daraja ta malami, ta Shekul Islam ba, malami ne. Wannan magana ta cewa biɗa duk abin da salaf ba su aikata shi ba ya shiga cikin hadithin bid'at kull bid'atin dalala, a nan ya saba wa manya-manyan malamai wanda ni a ganina sun fi shi gaskiya. Saboda haka a cikin ibada, ahlu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk aikin da za a yi shi saboda Allah, kuma a yi shi akan sunna, amma sunna da wannan fahimta da wannan ma'anar da aka faɗa, ba sunna cewa da aka takaita a ce duk wani aikin alkhairi idan baka gan shi salaf sun aikata ba, to idan in ka yi shi sunansa biɗa, haramun ne, dalala ne. Duk wannan ra'ayi ne na wasu malamai tsiraru wanda suna da mabiya da yawa a wannan zamanin, amma ya kamata a yi taushi a cikin abin da ake. Abin da ba faɗa ba ne, ba rigima ba ce, fahimta ce, kuma fahimta fuska ce.
Alhamdulillah ‘yan uwa, Sarkin Kano kuma malami basarake, wato Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kenan aka saurara a yayin da ya fito ya biya wa malaman Wahabiya Salafiya Izala karatu, inda ya tabbatar da cewa lallai fa fahimtar Wahabiya Salafiya Izala a game da kulli bid'atin dalala wa kulli dalalatin finnar, irin wannan fahimtar da suke, shi yana ganin kuskure ne, saboda malaman addinin Musulunci, jigajigan bujumayen malaman addinin Musulunci na duniya kaf ba su tafi akan wannan fahimtar ba, inda an ji yacca Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙara da cewa malamai, manyan malamai uku ne kawai suka tafi akan wannan fahimtar, shine Imamu Shaɗibi, Sheikh Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim. Su kaɗai ne suka canja ra'ayi suka tafi akan wannan fahimtar. Saboda haka duk wani malami ko wani bawahabiye, salafiya, izala da aka ji ya tafi akan wannan fahimtar, to fahimtar wa'annan malaman guda uku kacal yake bi. Saboda haka shi yana ganin wannan fahimta ta kulli bid'atin dalala, ma'ana duk abin da aka ce Annabi bai yi ba, sahabbai bai su yi ba, salafus salih ba su yi ba, to kawai wannan abun ba shi da asali a addinin Musulunci, a yadda shi ya nuna cewa wannan fahimta kuskure ce, da sauran hujjoji, tarin hujjoji da aka ga Sarki Sunusi ya kawo a cikin Alkur'ani da hadisi. To fatan mu a nan dai Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.